One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Tacha ta cire tattoo na Davido, alamar sabon babi a rayuwarta. Fitacciyar tauraruwa a gasar gaskiya ta TV da kuma mai tasiri a kafafen sada zumunta, Natasha Akide, wacce aka fi saninta da Tacha, ta ɗauki mataki mai girma wajen rufe wani babi na rayuwarta ta hanyar cire zanen jikin tattoo na shahararren mawaƙin Najeriya Davido daga ƙirjinta. Wannan tattoo, wanda ya ja hankula sosai tare da samun yabo lokacin da ta fara nuna shi, yanzu an goge shi ta hanyar amfani da fasahar laser. Tacha ta bayyana cewa ta yi wannan aiki ne a wata asibitin laser mai matakin duniya, inda ta yaba bidiyon da hotuna na bayyana aka gudanar da aikin a shafinta na sada zumunta, wanda ya jawo martani ire-ire daga masoyanta da mabiyanta, inda wasu ke ganin cire tattoo ɗin alama ce ta balaga da cire cigaban kai, yayin da wasu ke ganin hakan wata hanya ce ta mantawa da tsohon buri ko sha'awa. Zanen, wanda ya kasance alamar yabo ga mawaƙin da ya lashe lambobin yabo da dama, ya kasance ɓangare mai muhimmanci a shaharar Tacha lokacin da take kan ganiyarta. Duk da haka, cire tattoo ɗin ya haifar da muhawara tsakanin jama'a. Wasu sun yaba da matakin nata, suna kallon hakan a matsayin wani sabon babi, yayin da wasu ke bayyana jin takaici da cewar lokacin da tattoo ɗin ya wakilce ta. Duk da maganganun jama'a, Tacha ta bayyana cewa kanta a matsayin wanda bata damu da su ba. Maimakon haka, ta rungumi sabon babin rayuwarta cikin ƙwarin gwiwa, tana ci gaba da tafiya kan hanyar da ta zama wanda ke ƙara jan hankali da sha'awar masoyanta game da abin da take tafe a rayuwarta. To masu sauraron mu, kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Mun gode.
One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.